Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Fitar tsiro, kashi na huɗu. Ke, ki zo ina son ganinki. Ta ji zafin kalaman sosai, ta tabbatar ‘yarta sai ta ji. Juyowa ta yi ta amsa, ina zuwa. Kina zuwa? Har in ce miki ki zo ki ce min kina zuwa, Na'ima. To ban baki izinin shiga ɗakin nan ba, ki zo ki shige yanzu. Ya faɗi cike da jin isa. Dama tun can Ibrahim ɗan mutuwa bai iya wani abu wai shi lallaɓa ta ba. Ta ga dai yana yi wa ‘'yan barikinsa, don kafin ta haihu har gidan yake kawo su. Idan ta yi magana kuma ta sha jibga. Zuciyarta zafi take sosai. Wai a ce mutum baya tashi tana da kai sai idan ya ga dama, ko kuma ya nemi ‘'yan barikinsa ya rasa? A cikin rayuwar aurensu, babu abin da tafi gujewa kamar haɗa shimfiɗa da shi. Ba za ta iya zama ya goga mata cutar da za ta nakasta mata rayuwa ba. Ta gwammace sai dai su yi wacce za su yi. Har ga Allah ta san babu kyau juya miji baya. Amma fa ita kam, miji irin na, tunanin bai kai aya ba, ta ji an haɗe kanta da ƙyauren ɗakin. Ji kake kau! Ta bugu a goshi. San ba ta ji tawowansa ba, hakan yasa abin ya zo mata a bazata. Don ubanki mai kalangu ina yi miki magana kina ji kika mai da ni wani banza? Ai ko da ne zamani na ubanki ma bai isa ne magana ya ji ne min kunnen uwar shegu ba, ballantana kuma ke da kanki. Idananta a rantse cikin jin zafi da raɗaɗin maganganunsa. Ka daina zagin ubana, na faɗa maka baya min daɗi. Ta furta cikin dakiya. Ya kuwa kai mata bugu a baya, hakan bai masa ba sai da ya zaro belt. Ni kike gaya na bar zagin ubanki? To yau ko zan zagi uban naki, Na'ima. Kuma ki kwana da shiri, dan aure zan ƙaro na ga uwar uban da ya isa ya hana ni. Wato na taimaki ubanki, na rufa masa asiri, na karɓi sadakar da ya bani ke. Shi ne yau kike nuna ni Ibrahim ban isa na kira ki ɗaki na ki zo ba ko? Bai jira amsa ta ba ya ɗaga belt ɗin ya shiga lafta mata. Yuhun ma kasa yi ta yi wannan karan, yayin da idanunta suka bushe ta kasa fidda ruwan hawaye. Haulatu da ke kwance a ɗaki tana jin komai, zuciya tana wani irin suya. Jikinta ya ɗauki rawa saboda tsananin ɓacin rai. Wani irin kaɗa idanunta suka yi. Tana ji ana lafta mahaifiyarta belt akan abin da bata ɗauke shi laifi ba. Bata san lokacin da ta miƙe daga katifar ba, kamar yadda bata sanya aka yi ta tsinci kanta a waje ba. Umma har ta kai ƙasa tsabar kuka, yana yi yana zuba mata ruwan ashariya da gori, har da kiranta shegiya mara asali. Carab ya ji an riƙe belt ɗin. Ya juya yana duban ‘yar tasa wacce hasken farin wata ya haska masa fuskarta. Ya rasa dalilin da yasa tun sanda ta yi mishi barazanar tona masa asiri yake ɗan jin shakka yarinya. Sai dai ai sunan shi Ibrahim ɗan mutuwa. Ba zai taɓa bari abin da ya haifa ya gagare shi ba, a cewarsa. Da haka ya ƙara tamke fuska yana kallonta. Kafin ya samu abin faɗi, Umma tuni ta miƙe ta riƙo ta. Cikin rawan murya take faɗin, ke, me ya fito da ke? Me ya tashe ki? Sakar masa, na ce ki sakar masa, mu je ciki. Magana take yi, amma ina, Haulatu ko gizau. Har lokacin jikinta babu inda baya rawa. Hawaye kuwa zubowa kawai suke akan fuskarta. Kallon uban take ido cikin ido. Jira take ya ce tak ta maida mishi mai zafi. Umma kuwa hankalinta ya masifar tashi. Ba za ta so abin da Haulatan ke yawan faɗi ya tabbata yau ba. Shakka babu za ta yi kaico na gaza da ba ɗiyarta ingantacciyar tarbiyya. Kawai sai ta shiga jera Allah kirari a ƙasa ranta. Ta zuba idanu tana kallon su, har lokacin kuma bata saki Haulatan ba. Sakar min! Da mutuwa ya furta bayan ya tattaro jarumtarsa. Sai a sannan ta samu zarafin magana. Tana yi tana jijjiga hannunta haɗi da nasa da ke riƙe da belt ɗin. Idan na ƙifa, ci gaba da dukan uwata za ka yi akan idanuna? Daga inda ka tsaya nan za ka ɗora? Kai Iro, bar gani ina maka shiru-shiru ina ƙyale ka, kana kai hannunka jikin mahaifiyata, ka yi tsammanin ko tsoronka ne ya sa. Ka yi kaɗan, na ce ka yi kaɗan na tsorace ka. Waye kai? Me ka taɓa yi mana a rayuwa? Shi babanta da ka raina har kake zagar mata shi, ka fi shi ne? Ai gwara shi, na tabbata bai kafa wannan mummunan tarihin da kake kafawa a yanzu ba. Kuma ko ba komai ta hanyar aure ya haifar maka ita. To ina maka rantsuwa daga yau, yanzu, duk sanda ka ƙara gigin kai hannu jikin Umma, ka rubuta ka aje, sai na yi shari'a da kai. Sai na fallasa dukkanin sirrinka. Kai ni baka cika namiji ba ma idan baka tsinke igiyar auren da ke tsakaninka da Umma ba. Har kake mata barazana da za ka yi aure. Auren ka ɗin wofi? Ai baka daga cikin salihan mazan da aurensu zai firgita zukatan mata. Da Umma ta ci gaba da rayuwa da kai, wallahi ni Haulatu na gwammace ta haɗu da mahaukaci. Haulatu, Rufe min baki. Mahaifinki ke jifa da waɗannan baƙaƙen kalaman? Ta rintsi idanunta tana ture hannun Umma daga kafaɗinta bayan ta saki belt ɗin. Murya a ɗage yadda makwabta na kusa za su iya ji ta ce, "Ni ki daina kiransa da mahaifina. Mai irin halinsa bai haife ni ba. Wallahi gara na kira mahaukaci da ubana da daina kira ɗan mutuwa a wannan matsayin. A kansa kina ji kina gani ake kiran mu da ‘'yan bariki. Ana yi min kallon karuwa mai ƙwace miji. Ana yi miki kallon mara asali mai fakewa da siyar da abinci tana aikata masha'a. A dalilin wannan," ta nuna shi da yatsa, "na rasa dukkanin wani gata. Ki faɗa min nauyi na ɗaya da ya taɓa ɗauka tun faɗowa ta duniya. Umma, ki faɗa min ko Ibrahim ya taɓa taimaka miki da kuɗin siyan magani idan cuta ta kwantar da ni. Ba zan taɓa kiran wanda ya yi yunƙurin kashe ni tun ina ciki ba da sunan uba kuma mahaifina ba. Gwara min kari'a." Wani wawan mari Umma ta kai mata. Maimakon ya kashe mata baki, sai ma ta riƙo hannayen Umma ta ɗora a saman wuyanta. Da muryarta da ta dusace tsabar kuka, ta ɗaga murya tana faɗin, "Ki kashe ni! Don Allah Umma, yau ki kashe ni! Na rantse na yafe miki har gaban mahalicinmu, amma don Allah ki kashe ni. Na gaji da rayuwar nan Umma, na gaji da kallon ‘yar bariki da ake mun. Wayo Allah na!" Sai kawai ta durƙushe sakamakon wani abu da ta ji kamar ya tokare ƙirjinta. Numfashinta na kaiwa da kawowa. Dan tana jin muryar Umma na faman kiran sunanta da ƙarfi, har gani da jinta suka yi ɗif. Umma ta tarairayo ta zuwa jikinta tana mai jijjiga ta gami da salati. Shi ko gogon kamar wanda aka daskara a wurin. Shi dai Ibrahim ɗan mutuwa. Shi ne ake zazzaga rashin mutunci ya kasa kataɓus? Dama akwai wannan rana a tafe? Babban tashin hankalinsa dare ne, kuma yana da tabbacin makwabtansa sun ji komai. Ai ko bai kai ga gama tunaninsa ba, ya ji ana bubuga ƙofar gidan da ƙarfi. Ya san kururuwar da Na'ima ke faman yi ne na neman agaji ya yi sanadiyar hakan. Da sauri ya shige ɗakinsa ya rufe. Da kai shi da baƙin ciki suka lulluɓe shi. Wai har akwai ɗiya da za ta kalli tsabar idanunsa ta zage shi tas ya kasa ɗaukar mataki? ‘Yar mata cikinsa? Ya furzar da iska ta hanci da baki kafin ya kwafa na tunanin matakin da zai ɗauka akan Haulatu. Ya kasa kunne jin da ya Na'ima ta buɗe ƙofar gidan. Maƙwabtansa maza su biyu, sai kuma matasan samari su ma duk ‘yan unguwa, sai kuma mata biyu da bata iya tantance ko su waye ba. Wannan ne karo na farko a tsawon shekarun da suka yi a unguwa ta ga fuskar wasu a gidanta masu siffar kamala. "Na'ima, lafiya? Me ke faruwa da Haulatin?" Faɗin wata mata kakkaura tana ɗaga torchlight ɗin da ke hannunta da zammar hasko inda Haulatin ke kwance. Umma ta ji kuka ya ƙwace mata, cikin tashin hankali ta mata nuni da ‘yarta. "Dan Allah da soyayyar ku da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ku taimaka, kada na rasa ‘yata." Ganin haka yasa suka danna kai ciki. Nan da nan matan aka haɗa ƙarfi aka ɗaga Haulatu. Wasu kuwa cikin tawagar gulma ce ta kawo su. Gidan suke haska suna ƙare masa kallo. Hata da bel ɗin ɗan mutuwa da ke yashi a ƙasa sai da suka gani. Nan da nan aka fice da Haulatin. Umma ko da kyar ta samu nutsuwa ta ɗauko hijabi, wanda garin sauri ma na Haulatin ne ta zira, sai takalmi ƙafa daban-daban ta mara musu baya. Ƙa'idar lokaci na masu ɗan sahutu ne ya wuce. Hakan ta sa cikin gaggawa wani magidanci da gidansa ke kallon na sa Haulatin ya fito da motarsa aka hau. Daga Umma sai mata biyu, sai ko mai motar da wani a gefensa. Nan fa wanda suka yi saura a wurin suka hau mai da zance, wasu na faɗin ko dai cikin shege tai, wasu kuwa kira suke wataƙila ma shaye-shayenta tai, har ta sha yafi ƙarfin garkuwar jikinta. Maƙwabtan da suka fi kusa da su, su ne suka hau ba da labarin abubuwan da suka tsinci Haulatin tana faɗi. Wasu da yawa sun ji tausayi ya tsarga musu, hakan har ya zama sanadiyar wanke Haulatin da Umma a zukatansu. Yayin da kalilan ke ganin ai dama tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka, kuma kowa ya sai rariya ai ya san za ta zub da ruwa. Da a ce mahaifiyarta bata biye kwaɗayi da burika tun farko ba har ta kai ta ga aurenta da Ibrahim ɗan mutuwa, da yanzu wani labarin ake ba wannan ba. Haka dai suka yi ta tafka da warwara kafin daga bisani kowa ya watse. Alhamdulillah, cikin ikon Allah bayan likitoci sun yi iyaka ƙoƙarinsu aka samu Haulat ta farfaɗo. Bisa shawarwarin likita, ya ce a daure a daina bari tana shiga damuwa mai ƙarfi irin wannan da ya janyo mata doguwar suma. Irin wannan yanayin zai iya jawo mata hawan jini da kuma ciwon ƙirji. Ƙarshe ya mata allurar samun bacci, don ko da ta farka magana ɗaya take maimaitawa. "Wayyo Umma, duniyar ta ishe ni, ku banni na mutu." A dole don samun nutsuwar ta yi mata, ya kuma roƙi duk a fita a ƙyale ta da mutum ɗaya mai jinyar. Daka aka fito har Umman da ta zo masa rakiya. Tana ta zuba musu godiya ga hawayenta ya ƙi tsayawa. Dosu ne suka ɗauki nauyin asibitin, daga mai siyan magani sai mai biyan kuɗin gado. Haba, kar ki damu, kawai a fatan samun sauƙinta, a kuma kiyaye abin da likita ya ce. Allah ya sauƙe ba ta lafiya.
Cewar mutumin da ake kira da Alhaji Sha'ibu mijin yawa, ɗayan ko Malam Bukar ake kiransa. Sai mai ɗan jikin cikinsa Asiya, ita ce matarsa, da kuma bazawarar ƙanwarsa Murjanatu. Haka tai ta zuba musu godiya, daga ƙarshe suka ce ta koma wurin Haulatu, kar a barta ita kaɗai. Da wannan ta juya, su kuma suka tafi. A mota ma sai jimami da tausayi suke yi. Nan mazan suka yi ta tattaunawa ta yadda aka yi wa gidan gaba ɗaya mummunar shaida. Sun kuma fahimci sosai uwa da yarinya na buƙatar taimako. Ga dukkan alamu ba sa jin daɗin zama da uba. Haka dai har suka isa gida, lokacin ma asuba ta gabato. Umma kuwa ta yi sallah asuba ba ta iya rintsawa ba. Idanunta a bushe sai ciwon kai. Ciwon jiki kuwa dama ta saba da shi. Hannunta duk ya ja saboda duka. Ga shatin belt kwance. Yanzu tunaninta bai wuce makomar rayuwar ‘yarta ba. Shakka babu ta tsorata da Haulatin da ta gani a jiya da daddare. Tana kuma da tabbacin tarbiyyar yarinya na dab da samun matsala, muddin za ta ci gaba da ganin waɗannan munanan ɗabi'u na mahaifinta. Ta san zai yi wahala ya fasa duk abin da ya niyya. Wannan na daga cikin dalilin da ya sa tun a baya mutane ke kiransa da ɗan mutuwa. Shi fa ko za a mutu ba ruwansa, inda duk ya sa gaba sai ya kai ƙarshen abin kafin ya haƙura. Anya lokaci bai yi ba da za ta fice a rayuwarsa, su gina tasa rayuwa a wuri na daban? Ba kya tsoron a ce ‘yarki ‘yar mace ce? Kuma ina za ku je? Waɗannan tambayoyi a koda yaushe idan za ta yi tunanin rabuwa da Ibrahim, su ne a cikin dalilan da suke sa dole take haƙura ta fasa. Ta zurfafa cikin tunani, a gefe guda kuma bakinta na motsi, tana tasbihi. Sai jin motsin Haulatu ta yi. Da sauri ta miƙe ta nufi gadon. Haulatan ta dubi ɗakin da take kafin ta mai da dubanta ga Umma, wacce ta riƙe mata hannu. Dan murmushin da bai kai zuci ba ta sakar mata, ita ma Umman ta maida mata da martani. Alhamdulillah, kin farka? Sannu, bari na kira likita. Da idanu kawai take bin Umma har ta fice daga ɗakin. Can suka dawo tare har da wata nurse. Ya tambaye ta ko akwai inda yake mata ciwo, ta girgiza masa kai. Ya gama ‘yan gwaje-gwajensa kafin ya kalli Umma. Masha Allah, komai nata lafiya lau yake. An jima za a sallame ku. Yanzu tana buƙatar ta ɗan ƙara hutawa, amma a samu ta sa wani abu a cikinta sai ta sha magani. Umma ta amsa da to. Ita duk sai yanzu mata tana da wai ana cin abinci. Yanzu haka za ta bar ta ita ɗaya, ita kuma ta koma gida? Ko yaya? Cikin taimako na Allah, ba ta kai ga gama tantance abin yi ba, suka ji ana buga ƙofar ɗakin. Bayan likitan ya ba da izinin a shigo, sai ga mata Alhaji Sha'aibu, Hajiya Mabaruka, tare da Maman Asiya, kamar yadda 'yan unguwa suke kiranta. Sai ko wata budurwa da bata fi sa'a Haulatin ba, riƙe da kwandon abinci. A bayansu kuwa wani ɗan matashi ne, wanda zai iya girman Haulatin da kaɗan, hannunsa riƙe da flax na shayi. Suka gaisa da likita sannan ya fice tare da nurse. Cike da girmama Umma ta gaishe su, fuskar na a sake. Zuciyarta kuwa kamar an mata albishir da gidan aljanna. Wai yau ita ce tare da makwabtanta haka a lokacin da take cikin tsananin buƙatar wani a kusa da su. Nan aka zauna, ita dai Haulatu kallon su kawai take. Ta kai duba ga budurwar mai suna Bahijja, wacce ba baƙuwa bace a wurinta. Dan islamiyyarsu ɗaya kuma ajinsu ma haka. Sai dai kawai babu mai shiga shirginta. Asali ma 'yan cikin su Bahijja sun fi kowa tsanarta. Kai ka ce wata sabuwar tuba ce a cikinsu. A bakinsa ta soma jin ana mata ƙazafin ƙwacen saurayi ko miji. Ta kau da kai daga gare ta, zuciyarta na zafi. Ta lamshe idanu yayin da take sauraron Umma na yi musu bayanin da likita ya yi. Babu wanda ta kula a cikinsu, sai amsa sannan da suka yi mata ta hanyar gyaɗa kai. Mama Asiya ce ta taimaka mata ta miƙe bayan fitar saurayin siyo mata brush da toothpaste. Ta shiga ban ɗaki ta yi tsarki da alaula. Can ya dawo ya miƙa Bahijja sannan ya fita. Ita kuma ta kwankwasa ƙofar ban ɗakin. Haulatu ta leƙo ta karɓa, fuskar nan babu ko ɗigon walwala. Asali ma ko kallon fuskar Bahijja ba ta ƙaunayi. Ai har da ita a cikin masu mata mugun ƙazafi. Bahijja kuwa du jikinta ne ya sanyi, musamman a hanya da Mama Asiya take ba su labarin abin da ya afku a daren. Hassan da suka ji kururuwar Umma. Wani irin tausayin Haulatin take ji yana tsarga mata. Sai da ta yi sallah aka zuba mata ruwan shayi ta soma sha, kafin suka yi musu sallama suka tafi. Domin duk yadda Mama Asiya ta so su Umma su koma gida, ta kimtsa ta dawo, ta nuna ita san ba za ta iya motsawa ba. Sun sha godiya sosai. Hajiya Mabaruka har kuɗi ta basu, saƙo daga mai gidanta. Wuraren 5 na yammacin rana aka basu sallama. Dan sahu suka shiga zuwa gida. A hanya Haulatu sai tunani. Abin har ya fara ba Umma tsoro, dan tunda ta farfaɗo ta ƙin wata magana arziki ga kowa. Daga um sai um, sai kuwa murmushi mai kama da yaƙi, sai kuma gyaɗa kai. Ina labarin ɗan mutuwa?
Tun bayan fitarsa yake ta muzurai shi kaɗai a ɗaki. Ya san dai ko mutuwa yarinya tai Na'ima ba za ta iya masa komai ba. Ko da dai ya kula ita ma ta samu bakin yi mishi musu yanzu idan yana magana. Fitowa ya a ɗakin bayan ya kwashi abin da zai buƙata. Dan ya rantse idan ya bar gidan ba zai dawo ba sai bayan kwana 2. Ƙunshin nama da gurasan da ya shigo da shi a daren ko kallonsa bai ba. Sai da ya ji unguwar ta yi shiru, shaidar kowa ya shige gida. Sannan ya fito ya miƙe hanya. Bai zarce ko ina ba sai gidan Hajiya Adama Loma. Gida ne da baya rabo da mutane safe da dare. Babu ma kamar da daddaren. Yana ɗaya daga cikin manyan gidaje a unguwar. Babu ruwan wani da wani, musamman da ya kasance wurin yawanci baƙi ne. Wasu 'yan Labanan ne, sai ko 'yan China da Hausawanmu waɗanda boko ya ratsa. Kowa harka gabansa yake yi babu takura. Ita ma Hajiya Adama ta mallaki gidan ne da maƙudan kuɗaɗe da ta ci gadonsa daga tsohon mijinta da ya kasance Balaraban Libya. Bayan rasuwarsa ne ta ci gadon gidan, ta kuma zama hajiyar kanta. Dan jifa-jifa gidan baya rabo da gyare-gyare, waɗanda yawanci manyan alazawan da take cuɗanya da su, su suke mata kyaututtuka na bajinta. Ga uwa uba tana buga kasuwanci na siyar da duk wani abin ado, na jiki da ma na amfani na mata. Katafaren shago ta mallaka a wuraren unguwar da take, wato Nasarawa GRA. Kadarorin da ta tara shi ya zama rufin asiri na asalin sana'a da take yi a ɓoye. Ibrahim ɗan mutuwa yana daga cikin mutanen da ba a yi musu shamaki da shiga ko'ina a gidan hajiyar. Sun yi wa junansa farin sani tun ma duniya na kwance. Kusan shekarunsu ɗaya a bariki. Asali ma shi ya kasance kamar wani abokin shawararta ne tun a baya. Uwa uba da shawararsa aka kashe mijinta ta sigar da ba kowa zai fahimta ba. Sosai ta bashi nasa kasan a baya, sai dai kuma kuɗaɗe a hannun ɗan mutuwa san ba sa zama. Haka ya dinga kashewa ƙadangarin bariki ba tare da ya amfana wa kansa ko matarsa da komai ba. Haka ya nausa ciki har babban falon Hajiya Adama bayan mai gadi ya buɗe masa ƙofa. ‘Yan mata ne da ba su fi shekaru 15 zuwa sama da 20 ba. Su huɗu kwance, ba su san ma inda kansu yake ba. Kallon da yawa kwalaben da ke wurin ya fahimci mankas suka yi. Kai tsaye ɗakin da yake yawan sauka idan ya zo, nan kawai ya zarce, sai dai ya ji shi a rufe gam. Ko da ya kasa kunne sai ya ji ana jan manshari. Ya ja guntun tsaki. Dole falon ya koma ya ajiye jakarsa game da fido sigari ya kunna ya soma zuƙa. Kansa gaba ɗaya tururi yake. Shi fa har a sannan mamakin wannan ɗanyen aikin da ‘yar cikinsa ta yi masa yake. Wato don uwarta, don ta samu ya bata tana shakar iskar duniya, bai hallaka ta ba tun tana jaririya. Shi ne har take da ƙarfin cin zarafinsa. Ya yi kwafa, haka ya tashi da kara uku na sigari kafin ya kora da ruwan kodin, ya sheme akan tirisita babu damuwa da yin sallah. Tana zaune a bakin ƙofar ɗakinsu ta yi shiru, daga ita sai vest da zani, kan babu ko ɗan kwali. Gashin ta baƙin ƙirin mara tsawo sai cika tafke da ribon. Gefe guda kuma ta ƙura idanu tana ta sauraron shirin da ake yi a gidan rediyo da ke magana akan tarbiyya, wanda malamin ke nuni da muhimmancin tarbiyya da kuma haƙƙin yara akan iyayensu. Shirin ya sa ta shiga fidda ruwan hawaye, ƙarshe kuma ta bige da kuka sosai. Cikin wannan yanayi ta ji ana ɗan buga ƙofar gidan. Ta sani Umma bata jima da fita ba zuwa sana'arta. Hakan ya ɗan bata mamaki. Ta kashe rediyon sannan ta goge fuskarta. Miƙewa ta yi, har ta kama hanyar ƙofar sai kuma ta dawo da baya. Ta ja hijabin Umma da ke kan igiya ta zira. Ana zuwa, ta furta cikin shaƙaƙƙiyar murya. Sai dai wacce ta gani a ƙofar ƙwarai ta yi mamaki. Bahija. Za ta iya cewa tun soma wayanta, ita kan bata taɓa ganin ƙwayar mutum ɗaya a 'yan gidansu ya shigo ba. Tare suke da ƙanwata Nasiba. Ta yi wa fuskokinsu farin sani tunda Islamiyya ɗaya suke. Ko mu juya, Bahija ta faɗi cikin zolaya tana ɗan murmushi. Ita ma sai ta tsinci kanta da maida mata martanin murmushin kafin ta shige ciki ta mata izinin ta shigo. Bahija na gaba riƙe da kwando, sai Nasiba biye da ita, ɗauke da wata baƙar leda mai ɗan girma. Tsayuwa tai tana bin tsakar gidan da kallo. Ba wani babba ba ne, ɗakuna biyu ne, sai kuma wani gefe da take zaton nan ne ƙofar kicin, sai ƙofar banɗaki daga ɗan lungu. Haka tai ta nazarinta, har Haulatu ta shimfiɗa musu tabarma. Wai dama tabarma kika shiga ɗaukowa? Wallahi sauri ma muke, Islamiyya za mu je. Daman mama ce ta aiko mu, tana miki sannu. Ga wannan kuma ta ce a kawo. Lallai, wato kin fi ƙarfin ki zauna a tabarmar gidanmu ko? Ai shi kenan, ki ce mata da sauƙi, an gode. Riƙe baki Bahija tai. Kai Haulatu, ni ba haka nake nufi ba. Don Allah kar ki fassara ni. Ai ke kin sani, na shiga ajin 'yan hadda. Ki yi haƙuri, Ai yanzu muka so mu aminci. Na tabbata sai kin gaji da ganina a gidanku. Haulatu ta ɗan taɓe baki. Ni ɗin mai ƙwacen samari? Magana ba ta wa Bahijja daɗi ba. Cikin sanyi ta amsa, ki yi haƙuri. Ki yafe min duk abin da na furta miki mai muni a baya. Rashin sani ne da kuma jita-jitan mutane. Amma ina mai tabbatar miki yanzu na fahimce ki. Ita dai Haulatu murmushi kawai tai. Ita ta sani babu wani mai fahimta ta bayan uwar da ta haife ta. Kawai dai ta bi ta da to ne. Haka suka rabu, ta taka masa har bakin ƙofa tana ƙara jaddada saƙon godiya ga mamansu. Ni da ma na san za a rina. Ku ji ‘yar ƙaramar yarinya mahaifinta yana nema ya sa mata ciwon zuciya? Tabɗija. Allah sarki Haulatu. Ko don komai ya zafi, maganinsa Allah. Tun da gashi makwabta ma sun fara gane halin da kuke ciki. Wai ni ina ɗan mutuwa ne? Na ji shi shiru. Kun san fa an ce ja da baya ga rago ba tsoro ba. Ko me yake shiryawa kuma? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.